Hukumar kula da tallace-tallace ta jihar Kano Ƙasa ta bayyana cewa bata bayar da lasisi ko izinin amfani da sandunan fitilun titi wajen tallata kaya ba. Hukumar ta ce dukkan tallace-tallacen da ke kan fitilun titi a yanzu an ɗauke su a matsayin karya doka, don haka masu su su gaggauta cire su kafin ɗaukar mataki na tilastawa. Ƙasa ta ƙara da cewa tana nazarin samar da tsari na doka da zai baiwa masu sha'awa damar yin amfani da sandunan fitilun titin a nan gaba. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya gargaɗi masu tafiye-tafiye zuwa Amurka da su bi ƙa'idojin amfani da biza ɗinsu yadda ya dace. Hukumar ta ce yin amfani da biza ba bisa ƙa'ida ba, musamman wucewar kwanakin izini a ƙasar, na iya haifar da matsaloli, ciki har da hana samun biza a nan gaba. Dokar Amurka ta shekara 1996 ta tanadi hukuncin haramta shiga ƙasar na shekaru 3 ga wanda ya wuce kwanaki 180 da kuma shekaru 10 ga wanda ya wuce shekara ɗaya a ƙasar.